Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Suraju kamar yadda kuka sani. Yau na zo maku da update akan Gmail. Akan akwai mutane da dama waɗanda aka yi hacking ɗin Gmail ɗinsu a cikin wannan makon. Sama da 2.2 billion na mutane aka yi masu kutse, wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. To yanda za ka yi nan shine za ka je ka canza ma Gmail ɗinka password ko kuma ka saka mai two step verification, saboda akwai mutanen da an masa hacking ɗin, to saboda ba su da asset dangane da shi wannan Gmail ɗin, ba su da number ko kuma ba su yi amfani da shi wajen buɗe wata exchanger ko wani abu na hidimar kuɗi ba, yasa ba za su gane cewa an masu kutse ba. Amma idan ka je ka sa two step verification sannan ka canza password, to shi kenan, ko da an tashi yi ma wani abun, dole za a tura maka saƙo a cikin ainihin layin da ka saita two step verification ko Gmail. Wannan kenan. Da farko wajen da za mu shiga mu sa two step verification akan Gmail namu saboda irin waɗannan maɓannata, za mu danna daga sama ga alamar profile nan gurin, a nan gurin kenan za mu taɓa kamar haka. Idan muka taɓa zai kawo mana, idan muna da Gmail da yawa, to za mu zaɓi Gmail ɗin da za mu sa ma two step verification ɗin. Idan kuma shi ne a sama, to ga nan kawai za ka taɓa nan gurin da aka rubuta Google account ɗin nan, yawwa, kamar haka. Za ka jira yayi searching. Idan yayi searching zai kawo maka fuska kamar haka. Akwai inda aka ce home, to ba home ba, za ka yi scrolling na wannan, za ka jawo shi haka, aka jawo shi haka, ga inda aka rubuta security nan gurin, security nan gurin, za ka shiga security. To me za mu fara yi nan shine za mu saita two step verification ne na farko. Za mu saita two step verification, amma kafin nan za mu je mu canza password. Ta za mu yi mu canza password? Ga wannan nan gurin da aka rubuta password nan gurin. To kana shiga gurin, bara mu shiga ku gani. Kana shiga, idan wayarka akwai passkey za su ce ka sa passkey, ma'ana shi security na saman wayanka. Idan kuma babu passkey za su ce to ka sa password na shi ainihin Gmail ɗin. Za ka sa password sai ka taɓa continue. Amma ni da yake ina da passkey zan sa fingerprint ɗina ko kuma in sa password na kan waya, zai buɗe. To yana buɗewa kawai abin da zai ce maka ka sa new password. To idan ka tashi za ka sa password ɗin ya kasance daga wannan kalma takwas ne abin da ya sama, daga kalma takwas ne. To abin da za ka yi nan shine za ka iya haɗawa da suna da number da kuma symbol, ma'ana irin su question mark, irin su open bracket da sauransu. To bayan ka gama za ka danna inda aka rubuta change password. Kana yin change password ka riga ka canza password. In ma akwai Gmail naka a saman wata wayar wani, to ya riga da ya sauka. Yawwa, sai ka dawo kuma inda aka rubuta two step verification, ga gurin nan. Sorry, ga gurin nan two step verification, za ka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa zai buɗe ma kamar haka. Akwai two step, suka ce add a second step to your account, turn on two step verification, first need to add second step to your Google account like a phone number. To abin da za ka yi nan shine suna magana ne akan ka sa wata number taka, second number wadda ba da ita ka buɗe shi wannan Google ɗin ba, ma'ana ka samu layin da baka taɓa buɗe Gmail da shi ba, sai ka shiga nan gurin sai ka sa lambai. Amma nan sai ka nemo code ɗin ƙasar ka. In Najeriya kake za ka nemo Najeriya kamar haka. Bara mu zo gurin ku ga in Ghana kake, in Nijar kake. Yawwa, to kun ga Najeriya. To zan sa number wayata a nan gurin. In na sa zan yi next. Idan na yi next zai yi saving kai tsaye, in yi saving ɗin two step verification na riga na kunna shi. Misali zan yi haka, zan yi haka, zan yi haka, zan yi haka, sai in sa, sai in yi next. Misali ina yin next, to na riga da na saka two step verification ɗina kamar yadda kuke gani, na phone number kenan. Akwai kuma na Gmail. Ga wajen kunnawa nan kuma, in zaka kunna nan zaka zo sai ka taɓa wannan blue ɗin, ga nan, bara in muku shading. Zaka taɓa blue, to ka riga ka kunna two step verification. Amfanin two step verification shine idan aka tashi loga Gmail ɗinka a wata waya ko kuma wani hackers zai shiga ya hacking ɗin Gmail naka, to ba zai ba. Zai riga da za a tura ma waccan number da ka buɗe saƙo. Dole sai ka ɗauko code ka sa a gurin sannan ya wuce. In ba kai bane ba, kaga kau ba za ka ɗauko ba, sai dai yayi yayi ya gaji ya ƙyale ka. To shi yasa ake sa number da ba a taɓa buɗe Gmail da ita ba, sai ka yi amfani da ita ka sa primary number za a ce ko second number, second number za ka yi amfani da ita. Akwai kuma Gmail, za ka iya amfani da Gmail ɗinka ka buɗe two step verification a kan wannan kenan. Akwai kuma Google Authenticator, akwai waɗanda sun san Google Authenticator, za ka iya amfani da Authenticator naka a nan, wannan kenan. Sai passkey ga nan, kowanne dai two step verification ne za ka iya amfani da shi. Wannan kenan. Da ka yi ka saita two step verification, duk wanda zai shiga Gmail naka to sai an tura ma saƙo. Kaga da an tura ma saƙo ka san akwai wanda ke bibiyar Gmail naka. To yanzu da ka kunna two step verification ka canza password, ko da kana cikin list ɗin waɗanda aka yi banning ɗin, ko in ce aka ɗauke masu Gmail ko Google account, to za su wannan zai sauka daga can kan device ɗin da aka sa shi. Wannan kenan. Sai kuma ku je ku ciccire wayoyin da kuka riga kuka sa, kamar irin wayoyi all device ɗin da kuka yi login da su, ga gurin da za ku shiga nan ku ciccire. In ma akwai wasu wayoyin da aka yi login, kaga duk sai ka cire. Kun ga gurin nan all device, misali za ka taɓa nan gurin, idan ka taɓa zai buɗo ma nan duk wayoyin da na yi amfani da su ne na ɗora wannan Gmail ɗin. To da ka taɓa za ka yi remove. Kun ga Infinix Note ɗin nan, Infinix, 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 kun ga wannan wayoyi na ne, ina tunanin lokacin da na yi mata restore ne, to tana ajiyewa. To da ka tashi abin da za ka yi nan shine za ka taɓa ɗan arrow ɗin nan. Kana taɓa ɗan arrow ɗin nan zai baka dama ga inda aka ce sign out nan, sai ka cire. Ko da suna yana a saman wayar, to za su cire ma shi daga saman wayar. Sign out. Kun ga na yi sign out. To haka haka za ka yi duk sai ka cire su. In ka zo kan wayarka sai ka ƙyale wayarka kamar yadda kuke gani. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar subscribe, ga like nan, ka daure ka danna mun. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.